بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yaɗa bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan tafsiri wanda yake zuwa muku daga masallacin mai martaba Sarkin Gombe a wannan lokaci. Yau 5 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Nahl, muna kan ayata ɗari da wato 25. Muna kan magana akan ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mun yi maganganu akan da'awa da hikima, wato sannan kuma muka zo akan sifatu da'i. Cikin sifar mai da'awa, abu na farko aka ce ya tsarkake niyyarsa, ya zamanto wa'azi da zai yi don Allah, ba don wani abu ba, ba don abun duniya ba, ba don wata ɗaukaka ba. Ya yi kawai don Allah ya ce ya yi, saboda ya biyo mataki na hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma asasu niyya, wato tsarkake niyya shine asas, wanda za a iya cewa shine tushe, domin idan aka rasa shi to dukkan abin da ake nema kuma a ciki na lada ba zai samu ba. Na biyu muka ce dole ne ya takaita ko ya abin nan ɗin ilmi, wato ya abin nan ma'ana shine kyautata ilminsa. Na uku shine ya zamanto cewa a samu zurfi a cikin ilimi da kuma sanin abin da ake kira usuli. Sannan ya zamanto akwai basira a cikin sifar yadda zai yi kira, wadda aka fitar da ita daga cikin Alkur'ani. Duk wata basira idan bata zamanto tana daidai da Alkur'ani ba, to ba za ta amfanar da mai da'awa din ba. Sannan na huɗu shine inda muka tsaya. Na huɗu shine alhikmatu, wato hikimar. Fa yaktaru al-afdal al-awqat alladhi yunasibuhu maqam ad-da'wa, shine zai zaɓi mafificin lokaci wanda ya dace da matsayin a yi kira. Wato kenan lokuta suna nan a wajen ɗan adam, akwai na sallah, akwai na kasuwancinsa, akwai na iyalansa, akwai lokuta da iri daban-daban. To sai ka zaɓi lokacin da ya fi zamantowa munasaba ka kirayi mutane ko ka gaya musu abin da ya kamata. Wani lokacinsa yana kallon sa na asuba ne, zai iya yi da'awa a wannan lokacin, kamar yana ga wannan shine ya fi munasaba da mutane. Wani tsakanin magariba, wani kuma bai da lokaci, ko da yaushe ma ya samu dama da wani abu wanda yake da munasabar a faɗakar da mutane zai faɗakar. Ko ma dai wanne ne a ciki, to ka zamanto dai kana da wani munasaba wanda ya dace da lokacin mutane kuma ba sa cikin wani abu daban, kuma za su karɓi wannan da'awa ɗin. Wannan ana da buƙatarsa. Sa'an na biyar shine abin da muka ambata, wato wa'azi mai kyau da kuma yin haƙuri akan wanda ya saba ma abin da ka faɗa. Domin dama ba dukkan mutane da za su yarda da abin da kai ka faɗi ba. To sai ka yi amfani da lafuza waɗanda suka dace, wani yana daga cikin siffarka. Sa'an nan kuma sai ka yi haƙuri da waɗanda duk suka fito suka nuna saɓawarsu akan abin da ka faɗa. Wani zai ce maka ni ban yadda ba da abin da ka ce ba, tare da cewa watakila kai kana kallon hadisi ka zo da shi ko ayar Qur'ani ka zo da ita. To sai kai haƙuri da wanda ya nuna shi bai ma yarda da abin da kake yi ba.
bai kuma karɓa ba. Bayan ma bai karɓa ba, sai ya maka jayayya kuma sai ya aibanta ka. Akwai waɗanda suke bayan ba su karɓi abin da ka faɗa ɗin ba, to za su aibanta ka kuma su aibanta ma abin da kake faɗi. Waɗannan duka sai kai haƙuri, kuma in za ka yi magana a kansu sai kai adalci. Abin da ka faɗa ɗin shine suka faɗi, dole ka kula da wannan, saboda kada ƙin wasu mutane kai kuma ya sa ka sake shiga wani hali na daban. Domin haka Allah ya gaya ma annabi: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kin wasu mutane saboda sun nuna kiyayya akan ku, ba su yadda da abin da kuka faɗa ba, wa'azin ma da kai ya ce ƙarya ne, bai yadda ba, duka ya bata shi. To sai kai haƙuri, kuma in ka tashi yin magana kar ka masa rashin adalci ka zalunce shi, domin kai Allah yana son kai zamanto mai adalci. To sa'an nan akwai abin da ake kira aljidalul musmir, ya zamanto yana daga cikin siffar ka kai mai yin da'awa. Idan wato jayayya za ta iya fitar da amfani ga wanda yake son ku yi munazara ko muƙabala, ba kowane jayayya ce za ka iya miƙa kanka ce to kawai a zo mana a yi, a'a, sai idan za ta zamanto almusmir, za ta fitar da sakamako mai amfani wanda wannan sakamakon zai amfani al'umma. Sa'annan kuma da dirasatul nafisatul, da kuma yin darasi na muhimmin al'amari wanda zai fitar da abu mai kyau. A hammu shay'in kake darasi ko kake kira a kansa, wani yana da kyau daga cikin sifar mai da'awa ya zamanto yana da wannan. Na bakwai shi ne at-tahalli bi makarimil akhlaq, ado da kyawawan ɗabi'u, haƙuri, juriya, kawar da kai. Misali, malai ce kal amana, ya kamata mai da'awa ya zamanto yana da amana. Kada ya zamanto in amanar mutane ta shiga hannunsa zai ci. Kada ya zamanto kuma mutane sun aminta da kai amma ba ka da amana. Wasidiki, daga cikin sifar kuma ta zamanto akwai gaskiya, don waɗannan duk suna daga cikin makarimul akhlaq. Wal iffati, da kamewa, ka zamanto kana mukhalata da mata da sauran wasu abubuwa da ba su dace ba. Wasi'atu sadri, ya zamanto kana da buɗaɗɗen ƙirji, ko ma menene da ya shigo kirjinka zai iya shanyewa kuma zai iya zama ba tare da ka nuna wa mutane wata damuwa ba. Wattawadu kuma zai zamanto kana da tawadu'i. Sa'annan wajen amana, dole ya zamanto cewa su karan kansu mutanen amana ce, ita kanta da'awar amana ce. Sa'annan kuma akwai amanoni na dukiya da sauransu, duka ka zamanto cewa kana da su. Kada ka zamanto cewa wato amanar mutane, misali za ka ga mutum ne amma in ya karɓi bashin ka ba zai biya ba. To kaga wannan ai ba zai zamanto mai abin nan ba, mai da'awa ba. Ko ya shiga kasuwa ya ce wancan nawa an zuba, wancan nawa an zuba, wancan nawa an zuba, ya ce to ina dawowa gobe, shikenan sai a neme ka a rasa. Amma kuma kai za a zo a samu a fagen wa'azi kana cewa mutane wa'azi. Wannan baka da wani abun da zaka faɗi, kuma ma baka da sifar da ya kamata ka kira mutane. Dole sai ka nisanci kayan su, sai ka tsoraci abin da zai zamanto wannan da'awar ko wannan hadisan da kake karanta ko ayoyi, sai ka samu abin da zai kare musu mutunci su karan kansu. Ba wai ka karanta ne ce a da Allah nan ya zo karɓi kayan mu shikenan, ko biya bai yi ba ya tafi abunsa. To kaga wannan ka rusa duk abin da aka zo da shi na darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa ka zamanto mai amana. Walinul janib, ka zamanto mai tausayi, ma'ana mai rangwantawa, mai tsayar da abubuwa akan yadda suka kamata. Maza ba zai zamanto cewa watakila mutumin da ya fi ka gaskiya za ka masa zafi, ka nuna cewa shi ba komai ba. Kamar yadda yanzu misali za ka ga mutum musulmi ne sai je ya ci bashin wanda ba musulmi ba, ya riƙe kayansa sai ta ɓuye-ɓuye a anguwa. Duk ranar da suka haɗu ya ta masa barazana yana cewa kafirin banza. A to kafirin banza, kai ko musulmin banza ne ko musulmin ne? Tunda yanzu kayansa ka ci kana ce masa arne kuma kana ce masa mutumin banza, sannan ka kasa biyan amanar da take kanka. Ko kuma ka ga mutum ya tara Ma'aikata sun masa aiki, sai an yi kusan tashi sai ya ce kawai sai gobe zai abin nan, zai yana dawowa, in ya tafi ba zai dawo ba. Ko kuma ka ga mutum ya ma aiki amma ka ƙi biyansa, wannan ba daidai ba ne. Ire-iren irin waɗannan duka suna nan akan yadda sha'anin rayuwa yake. Saboda haka duk irin waɗannan sai ɗan adam ya kiyaye su, sannan ya zamanto linul janib. Idan wani abu ya haɗa shi da wanda yake kiransa kuma ya zamanto shi ne ba shi da gaskiya, shi ne kurakuran suke wajensa, kada ya ɗauki matsayin shi malami ne, don haka ba za a yi masa kaza ba, za a ce kaza ba. A'a, za a iya faɗa, kamar yadda ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani yana biyan sa bashi, da ya zo bai samu kuɗinsa ba a wajen manzon Allah, sai ya ta maganganu. Maganar da ya fara shine sahabbai suka yi ca a kansa, dan me zai yi wannan maganar akan manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, a sahibu shay'i lahu maqala, ai ma abocin abu yana da haƙƙin yayi magana, kayansa ne a gurinmu, saboda haka dole a bashi dama yayi magana. Wato kenan kaga Annabi bai nuna cewa ni zaka gaya mu haka, saboda kamar kayansa yake nema ko wani haƙƙinsa ne a wajen Annabi, kuma lokacin da aka yi zai samu kayansa ya yi, don haka yana da haƙƙin ya tambaya. To don haka dan kana malami ka je ka ci bashin wani, kuma kun yi wa'adi da shi zaka biya lokaci kaza, to kada dan ya zo yana wasu maganganu ka ɗauka cewa rasar kunya yake. Sahibu shay'i lahu maqala, yana da abin da zai faɗa, ya gaya maka ya ce to amma fa mun yi kaza da kai kuma baka cika ba, saboda kai ma ka ji cewa wato wa'azin ba kai kaɗai ne za ka yi wa mutane ba, kai ma yanzu an zo muhallin da wani zai maka shi. So wannan shi ne ka zamanto kana da tattausan ɓangare. Saboda haka kenan dole zamanto an ɗauki wannan. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda makarimul akhlaq irin nasa, da aka yi haka da shi, lokacin da ya tashi biya, wato sai da ya ninka wannan mutumin kuɗin. Bayan ya biya shi sai ya ce a ƙara masa. Kaga wannan shi ne wato kyautatawa kenan, bayan kuwa wato bai samu abin yadda ya kamata ba, kuma ya haƙura da abin da wato ya zamanto an gaya masa shi, ya ɗauki haƙuri kuma ya ninka ba wajen biya. To hakan ya kamata ya zamanto. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya shafi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To za mu cira akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan aya ita ce za mu karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تهزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. تبارك وتعالى bayan ya gama wannan bayanin da'awa da hikima da kuma abubuwan da muka cicciro muka yi magana a kansu, sai kuma ya ce, wa in aqabtum, idan za ku yi wata uquba, bi mithli ma uqibtum bih, in har za ku yi ramuwar gayya akan wani abu da aka yi muku, to ku yi shi da kwatankwacin irin abun da ya dace da irin abun da aka muku. Allah baya son zalunci, wato yana son ka yi abin nan, shi yasa ya karɓe wasu al'amura a hannun ɗan adam ɗaiɗaikunsu, sai ya danƙa su a hannun hukuma, saboda ana ganin hukuma ita ce za ta iya bin diddigi ta kuma yi haƙuri akan neman tabbatar da haƙƙi, ba kamar ɗan adam ba a ɗaiɗaikunsu. Yanzu misali, Idan wani ya maka sata sai aka danka hukunci a hannunka, to yana da wahala ka yi bibiyar da ake buƙata ta adalci, kuma yana da wahala idan ka zo yin hukunci ka yi wa wannan mutumin hukunci bisa adalcin da ya kamata. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓa ya danka hukunci a hannun hukuma. Wannan kuma shine abin da ake cewa mutane su daina ɗaukan doka a hannunsu. Akwai lokacin da muka ba da misali, darasinmu na ɗaya ne ko na biyu ne a wannan ɓangaren. Za ka ga misali yanzu kawai sai wani ya fito ya kwarma ihu ya ce ɓarawo. To sai ga mutane suna fitowa, wani da sanda, wani da dutse, kowa dai da irin abin da zai fito da shi. To wanda duk suka fito ɗin nan, shi fa wanda ya ce ɓarawon, tsammanin da ake shi ne kaɗai wanda aka yi masatar kaya. Sauran duk da suka fito da makamansu da kulake da sanduna, watakila su ba abin da aka ɗauka nasu, ba a musu satar komai ba. To amma kuma a wani lokaci sai ka ga wanda ya fito da kulkinsa ko sandarsa ya ma fi cutar da ɓarawon sama da wanda aka yi masatar. Yanzu wannan hukuncin shine adalci? Kai me aka maka kai ukubar da bata dace da irin taka ba? Saboda Allah yanzu a nan yana cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum. Idan har za ku yi wata uquba ta ramuwar gayya, to sai dai ku yi irin kwatankwacin wato yadda aka muku. Ba dama ka ƙetare iyaka. Shi yasa a nan Allah ya ce idan za a yi to a yi daidai. To wannan ma kuma hukuma ce ya kamata ta yi daidan, don kai ba za ka iya yin daidai din ba. Misali yanzu saboda son zuciyarmu da kuma ƙetare iyakarmu, shine za ka ga an ce ɓarawo, an fito ka gama wani an daka shi, an ɗauki taya an rataya masa, an kuma kulla ta da wuta. Yanzu jama'a, wannan yanzu hankali ne? Wannan yanzu yana cikin hankali? Kuma abin takaici sai ka samu a cikin al'ummar musulmai aka yi hakan, aka ƙone ɓarawon, kuma watakila abin da ya ɗauka ko ya saci abin da bai taka kara ya karya ba. Sama a irin bakin kasuwa kawai kai ihu ka ce ɓarawo, to shikenan kawai taruwa za a yi, sai a ta dukan, kafin ka ce wani abu an fitar masa da jini jina jina. Ba muna magana akan ɗaure ma ɓarawon gindi ba ne, a'a, muna magana akan bin ka'idojin Allah. Dole ne a bi ka'idojin Allah. In ka ce an ma sata ka yi da'awa, sai a kama shi ko a yi ripotin ɗinsa da wajen hukuma. Sannan hukuma take da ikon ta kirawo shi ta tuhume shi. Ka ba da bayani, albayyinatu alal mudda'i, ka zo da shaidu, wal yaminu ala man ankara. Haka ake yi, haka annabi ya ce a yi. Sai ka zo da shaidu akan satar da kace an maka. Sai a yi waɗannan abubuwa, a bi su a matakin da suka dace, a matakan da suka dace, har a je matsayar da shi alƙali zai iya tabbatar da laifin ɓarawo, ya ce to an same ka da laifi na sata saboda shaidu da kaza, kuma shari'a ta gamsu da shaidun da aka bayar. Na biyu, to shikenan sai a kai cewa abin da ka sata hukuncinsa kaza ne saboda ya kai kimar kaza, don haka za a yi ma kaza na hukunci. Sai a sa masa lokaci da za a zartar masa da wannan hukunci, kuma a tabbata hukuncin ya yi daidai da irin abin da aka ce a yi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan za ku wata uquba sai ku yi ta gwargwadon irin yadda aka yi. To wannan shine abin da ake buƙata. Shi yasa malam a nan ya ce ya amuru ta'ala bil adli. Allah a wannan ayar yana umurni ne da yin adalci, tunda ya ce bi mithli, ba a barka kawai kai karan kanka kai abin da ka ga dama ba, ka zartar masa da hukunci. In ka samu ɓarawo kila kai ta mammarinsa, wannan duk ba naka ba ne. Ko kuma ka je ka zauna a inuwa kai ta la'antar shi, kana tsine masa albarka, duk ba naka ba ne.
Duk waɗannan abin da kake babu adalci a cikinsu, kuma ba addini ba ne. Abin da ake shi ne, in har an maka sata, to sai kai reporting ma hukuma ta kama shi, ta gurfanar da shi, ta kuma yi masa tambayoyi, a maka tambayoyi, ka zo da shaidu. Ya tabbata ya yi sata, ya tabbata, to shikenan sai a masa hukunci. Saboda me? In an barka kai ba za ka yi adalcin da ya kamata. Shi yasa Allah mala ce ya amuru ta'ala bil adl, Allah yana umurta a nan da ya ai adalci fil iktisas, wato wajen kisasi. Wato kisasi shine abun da kai a yi maka shi, shi ake nufi da kisas. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wata aya: wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. Ubangiji ya ce mun wajabta a cikin Attaura hadda wannan Alqur'ani, annan nafsa bin nafs, wanda ya kashe rai to sai a kashe shi. Wannan shine. Amma kisan ba a bar shi a hannun al'umma ɗaiɗaikunsu ba, an danka shi ne a hannun hukuma, gwamnati. Gwamnati kuma sai wanda ta ayyana da sunan shi ne alkali. An ba shi aikin alkali, ya zama alkali, an naɗa shi alkali a hukumance, shi yake da ikon ya zartar da wannan. Sannan shi ma baya iya yin hukunci a gidansa ko a ƙofar gidansa ko a kasuwa ko a layi ko a kwararo. Haka kawai alkali ya shari'a a kwararo, ba a yarda da shi. Malamai suka ce alkali bai zamantowa alkali sai lokacin da ya zauna a kan kujerar da gwamnati ta naɗa shi na shari'a, shi ne yake zamantowa alkali. Daga zarar an tashi, to kai ba alkali ba ne, ɗaya kake da sauran mutane, sai ka shiga gidanka ka zauna. Ba dama ka yi hukunci a gidanka. Wani ya zo kawai shi kenan ya zo ya same ka a gida, sai ka ce na yanke masa hukunci, kawai ka rubuta takarda ka sa stamp. Nan gidanka ba kotu ba ne. Inda shari'a, mahkama, an ji malaman fiqhu, mahkama wato wurin hukunci ita ce kotu, kuma sai kana kan kujera ta shari'a to sai kai wannan hukunci. To ba a iya zartar ma wani mutum hukunci kawai a kwararo, kamar yadda za ka ga wasu alƙalan suna yi. Wani ma da ɗan stamp ɗin sai yake yawo a mota, kawai sai maka maka ya ce ya maka hukunci. Haba mal, ko da yake wani lokacin za ga wato abin da ake a irin wannan ƙasar, kawai dan kana da ɗaurin gindi sai mutane sai su naɗa ka alƙali, ko ka sani ko baka sani ba. Wani ma kawai in ya ga ka cika shiru sai a ce wannan fa zai yi adalci, saboda shirun kawai, wai yanzu baka magana, saboda haka kawai kai wani adali ne. Wani sai naɗa maka suna ya ce a ɗalibi ne, saboda kawai ya cika shiru, wai baya magana. To rashin magana, ina ruwan wani da rashin maganganun ka? Komin yawan maganganun ka, inda za ka faɗi alheri, ai magana ya tayi. To saboda haka sai ka ga kawai wani lokaci ana naɗa mutanen da kawai ba ma cancanta suka yi ba, kawai neman kuɗi suke, duniya kuma suke so. Ana haɗa baki da su a yi rashin adalci, a yi zalunci, a zalunci mutane, a yi duk abin da za a yi, kuma da sunan alqadi. Qadi, qadi fa mai hukunci. To shi yasa a nan aka ƙwace al'amari aka danka shi a hannun hukuma. Shi yasa malai ya ce ya amuru ta'ala bil adl, Allah yana umurni a wannan gurin da adalci, fil iktisasi, wajen yin qisas. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, rai da rai, in ka kashe ya tabbata kayi kisa, a kashe ka. Wal aina bil aini, ka cire mutum idanu a cire naka. Wal anfa bil anf, wanda ya cire hancin wani a cire nasa. Wal uzun bil uzun, wanda ya yage kunnen wani a yage nasa. Amma duk waɗannan ba a yarda kai ka ɗauke su da kanka ba, sai an je gaban kotu. Kotu ita ce za ta gutsire kunnen mutum saboda ka gutsire kunnen wani, ita za ta yi wannan. Saboda in an barka za ka iya yin zalunci, don watakila ba kunnen gaba ɗaya naka aka cire ba, rabi ne. Amma kai in ka tashi, in kai ne za ka yi hukuncin, watakila ka yanke kunnen gaba ɗaya. Wannan zaluncin ka ne, ba a yarda da wannan ba. Saboda haka dole ya zamanto hukuma ce za ta karɓa. To wannan shine wato ya amuru ta'ala bil adli fil qisas. Sannan wal juruha qisas, aka ce raunuka Idan wani ya yi ma wani rauni, misali yanzu ganganci kawai, kamar yadda wutan mutacen nan suke a gari, ba hanyar ka ba ne, wutar bata baka dama ba sai ka kutso, wanda aka bashi dama shi ma sai ya shigo, sai kuka gwabza, ko motarsa ka buga ka fasa masa wutacen mota, sannan kuma gashi yanzu kai jini ya fito don shi yana cikin mota a zaune, kai ne kai rauni kuma kai ne maras gaskiya. Kaga dole alƙali ya duba ya gani, domin duk abin da ka sabbaba jininka ka zubar da shi, amma inda na wani ka zubar, yanzu kai ne da ka taso ka zo ka taɓa wani sai ka zubar da jininsa, to za a maka kisasi, za a rama masa, a yi maka rauni irin yadda kai masa. Hukuma ce za ta yi wannan, a kiyasta abin da kai masa na asara ka biya. Kaga inda ana haka, ai da ba za ka zo ka tsallake wuta bata baka hanya ba ka zo ka shiga. Kama sai ga mutum ya yi ganganci ya fasa motar wani, ya fasa mashin ɗin wani, sai kuma ya koma gefe ya rinka cewa kai haƙuri. Inda za a masa sau ɗaya, watakila mashin ɗin ba nasa ba ne, a caɓa yake, ba nasa ba ne, sai ya biya wannan harkar, to watakila da zai zamanto cewa za a rage wasu fasadin da ake ce. Ya'muru ta'ala bil adli fil qisas, Allah yana umurni da a yi adalci a cikin kisasi, ya ce wal mumathalati, da kuma misalta abin da duk ka jawo na asara, sai a kwatanta shi, a yi masa kima, a kalle shi, sai a dora maka ka biya. Wannan fil istifa'il haqq, wajen a cika haƙƙin wadda ka jawo ma asara, ko a cika haƙƙin wadda ka zubar da jininsa, ko a cika haƙƙin wadda ka karya masa yatsa, ko a cika haƙƙin wadda ka fasa masa mota ko danjarsa ko wani abu, duk sai a ɗauka a yi su daidai. Kama qala Abdurrazak, kamar yadda Abdurrazak yake faɗi, ani Suri, wato daga Sufiyanu Suri, an Khalid, daga Khalid, an Ibnu Sirin, daga Ibnu Sirin, annahu qala fi qawlihi ta'ala. Waɗannan mutanen da muka jera malamai dukkan sun yi magana a cikin faɗin Allah da ya ce fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi, ku yi ukubar irin kwatankwacin yadda aka yi muku, haka za a yi masa wajen hukunci. Malai ce in akhadha minka rajulun shay'an, idan wani mutum ya karɓi wani abu daga wajenka, fa khuz mislahu, to za a karɓi misalin wannan abu, ba ƙari ba rigi, shine an yi adalci. Wannan shine ra'ayin wato Abdurrazak da kuma Suri da Khalid da Ibn Sirin. Ra'ayin Imam Mujahid fa da Ibrahim da Hassan al-Basri da waɗanda suka mara musu baya, su kuma mai ra'ayinsu akan fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi? Mun ji ra'ayin waɗancan cewa idan wani mutum ya karɓi wani abu daga wajenka, to ka karɓi misalinsa ba tare da an ƙara ba. To su kuma abin da suka ce, waqtarahu Ibnu Jarir wa qala Ibnu Zaid kanu umiru bis safah anil mushrikin fa aslama rijalun zawi mana'atin wa qalu ya rasul Allah law adhina Allah lana lantasarna min ha'ula'i al-kilab ونزلت هذه الآية ثم نسك ذلك بالجهاد. Wato kenan su a ra'ayinsu suna ganin cewa idan wato an samu wani mutum ya aikata wani abu, ba sakan ka masa ake kai tsaye da abin da ya aikata ba, dole sai an bincika al'amari, an tabbatar da yadda abubuwa suka faru. Saboda ita shari'a tana da wani abu, za ka kalli abu ne kawai, kai da ba shari'ar kake ba, kuma kai da ba ilimin shari'ar kake da shi ba, to sai kai ta kallon abubuwa kamar na gaggawa. Misali yanzu ana kawowa ƙara, mai kawowa ƙara ya fi tsammanin gobe a yanke masa hukunci, saboda ya kawo ƙarar wani, yana so kawai ya ji ya ce an kulle shi. Ita kuma shari'a ba haka take ba, sai an zauna da shi, sai an masa tambayoyi, sai an nemi shaidu, sai an yi komai, sannan ake iya yi. To duk waɗannan ba za su iya samuwa a lokaci guda ba.
Hanyoyin da za a bi. Shi yasa wani lokaci sai ga wato da za ma a yi shari'ar Allah din, shari'ar ma musulunci, da za a ɗauko ta zo a ajiye ta kuma a ce wa mutane musulmai ita za a musu, to sai ka samu da yawa daga cikin musulmai sun tsari shari'ar ma, za su tsane ta, saboda ba hanyar son zuciya take bi ba, ba ta bin hanyar son zuciya. Za ka ga yanzu irin yadda mai Almuguni yake magana cewa an zo da wani ya yi zina, yana daga cikin hanyoyin da alkali zai biya tabbatar da laifi kafin ya ce ya yadda ya yi zina. Shi fa ya faɗa ya ce ya yi zina, mutum ne shi da kansa ya ce ya yi zina, amma mai Almuguni ya rinka kawa wasu irin tambayoyi da alkali ya kamata ya yi saboda ya tunkuɗe masa haddi. Anya kai ka san me ake kira zina kuwa? Ka ce ka yi zina, ka san me ake kira zina? To kaga wai a nan kamar ana neman ya ba da wata amsa wanda za ta iya samar da ƙofar da ba za a yi masa haddin zina ba. Sai ya san zina mana, shi ne mutum ya ɗauki tsiraicin sa ya sa a tsiraicin mata, shi ne zina. To ci anya ai ba a farjinta ne ba. Kaga wannan duk wani abu ne ai. To kai yanzu kana tsaye kana jin wannan alkali yana wannan tambayar, me za ka fara tunani? Ya cewa kaga alkalin nan fa kwana kawai yake son yayi, yana son sai ya sake mutumin nan ne. Ce ko dai matar tana da jiki ne, wani lungun ne kawai azzakarin ka ya shiga ba farjinta ba. Kai ka ji ba, kai kana tsaye ka san dole in ba sa ba za ka zargi alkali. So shi yasa ahalin abu su suka san abu. Yana za ga wata shari'ar ta daɗe ana ta bibiya saboda rashin kammalallun shaida da rashin samun tabbatattun al'amura. To sai ya zamanto ga yadda abin ya zama. وقال محمد بن إسحاق عن بعض أصحابه عن عطاء عن يسار قال: نزلت سورة النحل كلها بمكة وهي مكية إلا ثلاث آيات من آخرها. ابن إسحاق yana son ya kawo wani abu, ya ce ayoyin nan duka sun sauka, wato surar Nahal ta sauka ne gaba ɗaya a Makka, illa kawai ayoyi guda uku waɗanda suka zo a ƙarshenta. Waɗannan ayoyi guda uku kuma su ne: wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin, wasbir wa ma sabruka illa billah, wa la tahzan alaihim wa la taku fi dhayqin mimma yamkurun. Sai ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. A wajen sa yana kallon waɗannan ayoyi guda uku sun sauka ne a Madina, ba sun sauka ba ne wato a Makka. Dan haka yake cewa nazala suratul Nahl, surar Nahl ta sauka kulluha dukkan ta bi Makka, a Makka, wa hiya makiyatun, kuma sura ce ta Makka, illa thalasu ayat, sai ayoyi guda uku, min akhiriha, daga ƙarshen ta, nazalat bil Madina ba'da Uhud. Yana ganin sun sauka ne a Madina bayan an saukar da bayan wato an yaƙin Uhud, haisu qutila Hamza, wato a lokacin da aka kashe Hamza. Saboda kenan kaga a Makka kafin a yi hijira ba a can ne aka yi yaƙin abin nan ba, wato aka yi yaƙin Uhudu ba. Bayan an yi hijira ne an koma Madina aka yi yaƙin Uhudu. Da haka shi yasa yake nuna cewa ayoyin nan kamar kuma sun sauka ne akan matsalar da ta shafi kashe Sayyidina Hamza. Da haka shi yasa yake cewa sai ayoyin nan guda uku sun sauka ne bayan Uhudu, lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza radiyallahu anhu. Wa musila bihi fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza sai manzon Allah ya ce: la in zaharna alaihim, wallahi idan Allah ya ba mu cin nasara a kan su waɗannan kafiran, lanumassilanna bi 30 rajulan minhum, sai mun ba da misalin kashe mutane daga cikinsu ɗai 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 har mutum 30, saboda an kashe mana Hamza guda ɗaya. To mutum 30 ɗin nan da mutum ɗaya za su zamanto abu guda? To wannan shine mahallin adalci da malam ya fara magana cewa ya amuru ta'ala bil adli fil iktisas. Allah yana umurta da yin adalci a cikin iktisasi. Yanzu a nan manzo Allah ya yi rantsuwa Cewa sai in sun samu cin nasara akan kafirai, to sai sun kashe mutum 30 a gurbin Sayyidina Hamza mutum ɗaya. An gane? Falamma sami almuslimuna zalika qalu, musulmai kuma da suka ji haka sai suka ce, wallahi la in zaharna alaihim, wato idan har muka samu cin nasara a kansu, har in mun samu cin nasara, to za mu ba da misalai a cikinsu, wato misalin da bai taɓa samuwa ba a cikin Larabawa, za mu kashe su da yawa. Kaga kenan su burin su ma zai fi me? Zai fi ma 30 ɗin. To wannan burin cewa an kashe mutum ɗaya, ko kuma kuna son ku kashe mutum 30, ko kuma kuna son ku kashe mutum sama da 30, yana daga cikin adalci? To shi sai Allah ya saukar da wannan aya, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ayar ya ce, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In dai har za ku yi ramuwar gayya saboda an kashe muku wani, to sai ku yi irin yadda aka yi muku. Ka dubi adalcin Ubangiji mana. Waɗanda suka kisan nan, waɗanda ake son ai burin a kashe sun nan, kafirai ne, ba masu imani ba ne. Amma dai saboda adalcin Ubangiji ya kare kashe su, saboda in an kashe su da yawa, to ai rai da aka kashe tafi ƙarfin rai wannan, saboda adalci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma wannan hadisin da muka kawo, malamai sun ce mursal ne, wa fihi rajulun mubham, a cikin sa akwai wani mutumin da ba a san shi ba. Saboda haka wasu malamai suna kallon hadisin wato kamar bai inganta ba. Idan ka duba wato littafin da ake kira Dala'ilun Nubuwa, ya yi magana akan wannan wato hadisin wanda Baihaƙi ya wallafa, yana ganin cewa wannan hadisin akwai matsala a kansa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wato idan za ku yi ramuwa, to sai ku yi ramuwa ta kwatankwacin misalin wani. Sai kuma wani hadisi, qala haddathana al-Husayn bin Yahya qala haddathana Amr bin al-Asi Asim qala haddathana Salih wato Murawi an Sulaiman at-Taymi an Abi Usman an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama waqafa ala Hamza, wato ala Hamzata bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu hina istushhida, wa nazara ila manzirin lam yanzur awja'a lil qalbi minhu aw qala liqalbihi, wa nazara ilayhi wa qad musila bihi, faqala: rahmatullahi alayk, in kunta ma alimtu lawsulan lirrahim fa'ulan lil khairat, wallahi laula huzna man ba'dak alayka lasarrani an atrukaka hatta yahshura Allahu min butun as-siba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani hadisi daga Aba Huraira, lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza a wannan yaƙin Uhudu, waƙafa, manzo Allah sai ya zo ya tsaya a kansa lokacin da shi dan abin nan wato Sayyidina Hamza ya yi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kalle shi kallo na firgita, irin abin da zuciya take ji na zafi da firgita akan wannan abin da ya faru, wadda ana cewa kamar manzon Allah kafin wannan lokacin bai taɓa jin wani zafi a cikin zuciyarsa irin wannan ba, na cewa an kashe Sayyidina Hamza. Manzon Allah ya kalle shi ya ce, rahamar Allah ta tabbata akan ka ya Hamza. Sake kallon sa ya ce, lalle kai mai sadar da zumunci ne, kuma kai wani mutum ne mai yawan aikata aikin alheri, amma ka yi shahada. Wani abun ya kai wa manzo Allah inda duk ba a tsammani a cikin zuciyarsa. To sai manzon Allah ya yi rantsuwa ya ce, wallahi ala zalik la umassilanna bi 70 Ya ce da 70 kwatankwacin ka sai mun yi wannan abin a cikinsu, sai mun kashe mutum 70 a cikinsu. Kaga wannan ya ma karu akan waccan. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya a cikin wannan sura: wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum. Idan za ku yi uquba, to ku yi kwatankwacin irin abin da aka yi muku. Fa kaffara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an yamini. An ce manzo Allah yayi kaffara wannan rantsuwa don ya rantse cewa sai sun kashe 70 daga cikin su. Sai kuma gashi Allah ya dakatar da wannan, Allah ya dakatar da wannan hukunci. Shi ma wannan hadisin isnaduhu da'if, yana da rauni, saboda akhbara bi, wato akhrajahu Bazzar. Bazzar ya fitar da wannan hadisi wato a namba ta 1795. Amma shi a ce wannan ya ce Aba Huraira bai shigo cikin wannan magana ba, saboda haka bai san da wannan hadisin. Dan haka akwai matsala akan wannan hadisin. Shi ma Haisimi abin da ya faɗa kenan a cikin littafinsa Al-Majma, wanda shi kuma ya zo a hadisi mai namba na 10104. Shi kuma ya ce a cikin wannan hadisin akwai wanda ake kira Salihu bin Bashir, wannan da'iful hibz ne, shi kuma yana da matsala wajen kawo hadisi. To ala ayyati halin, kaga hadisan nan dukansu suna da illa. To sai hadisi na uku, Abdullahi ibn, wato Abdullahi ibn al-Imam Ahmad bin, wato fi Musnad abihi. قال حدثنا هدية بن عبد الوهاب سيتي قال حدثنا فضل بن موسى قال حدثنا عيسى بن عبيد عن الربيع بن أنس عن أبي العالية عن أبي بن كعب قال: لما كان يوم أحد قتل من الأنصار 60 رجلا. An kashe wasu mutane 60 a ranar da aka yi yaƙin Uhudu. Wa min al-muhajirina, daga cikin muhajirai akwai mutum shida. Sai faqala ashabu rasulillah, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, idan ya kasance mun samu cin nasara akan waɗannan mushrikan, to zaɓe musu dukkan abin da ya zama ba daɗi. A wannan ruwayar ba su ambaci adadin abin da za su yi ba. Saboda haka sai Allah ya saukar da cewa wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum. Wannan dai duka ana nuna maka burin da suke da shi, wato na sai sun samar da abin da suke so sama da abin da aka yi musu. Allah ya dakatar da wannan matsala. Wannan hadisi shi ma an ce abin nan Imamu Turmizi ya fitar da shi a hadisi na wato 3129. Haka nan Imamu Ahmad ya fitar da shi a juz'insa na 5, hadisi na 135. Imam al-Baihaqi shi ma ya fitar da shi a cikin Dalailun Nubuwa, juz'insa na 3, hadisi na 289. Imam Turmizi ya ce wannan hadisin hasanun ne, ma dai malamai suna da maganganu a kai. To sai wasu ayoyi da suka zo su ma suke nuna ƙarfi akan wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Duk abin da ya taso, in dai za a yi wata uquba, to sai an kwatanta ta da kwatankwacin abin da ba za a wuce iyaka ba. Ma'ana kenan Allah bai son mai zalunci. Wa hadhihi al-ayatu al-karima laha amsalun fil Qur'an. Wannan aya tana da misalai iri daban-daban a cikin Alqur'ani. Fa innaha mushtamilatun ala mashru'iyyatil adli wa nudubi ila al-fadl. Wannan aya ta zo akan shar'anta adalci. Dukkan abin da ya taso, in magana aka gaya maka, to in kana son ka mayar, sai ka mayar da kwatankwacinta, amma kada ka ƙara ka wuce iyaka. Kuma yana nuna maka ana son cewa lalle ne ashe yin adalci wani abu ne mai falala, wani abu ne mai girma, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce: wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ai sakamakon mummuna To mummunan ne kwatankwacinta. Kaga kenan Allah bai yadda a wuce ba. Mummunan da aka maka, to kwatankwacin mummunar irin ta za a yi, ba za a ƙara ba, ba za kuma a rage ba. Sun makala a wata ayar kuma sai ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To wanda kuma duk yayi afuwa ya kawar da kai, to ladan sa yana wajen Allah. To kenan wannan kuma gabar ita ce za ta haɗu da wala in sabartum wa man afa. Sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. To nan kuma da ya ja wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sai ce faman afa wa aslaha. Kaga kenan ma manufar Ubangiji da buƙatar shi shine ka yi haƙuri karkara ba, ka bari Allah ya maka, ko kuma kai afuwa ka kawar da kai, ladan ka yana nan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani aya ta zo cikin suratul Shura. A wata ayar Allah ce wal juruha qisas, raunuka ana buƙatar a yi musu kisasi daidai da daidai. Amma kuma duk da haka da Allah ya ce wal juruha qisas, ai kuma cewa yi faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun la, wanda ya yafe za mu masa kaffara. To yanzu idan an fahimci waɗannan gurare, mutum ne maka laifi, har in baka yadda ba ka ce sai ka rama, to sai ka kai shi gaban hukuma, hukuma ta yi abin da ya dace daidai da daidai akan abin da aka ma. Amma fa shi Ubangiji cewa yi wala in sabartum, da haƙurin ma kuka yi, kuka bari kawai kuka yafe, to shi ne yafi. Saboda don watakila abin da hukumar nan za ta iya yi maka, to Ubangiji zai maka abin da ya fi wannan. Wato abin da kake kallon hukuma za ta yi na kwata maka haƙƙi ko na nema maka sauƙi, to shi Ubangiji zai fi wannan, ya fi wannan abin da zai yi maka. Shi yasa ya ce faman afa wa aslaha, wanda ya yi afuwa ya kyautata, to ladan sai yana nan ga Allah. Sai ya sake cewa faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun, wanda ya yafe to wannan kaffara ce, Allah zai yafe masa laifinsa. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum. Summa qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, wa huwa khairul lisabirin, wato shine yafi ga masu haƙurin. To za mu gani cewa Ubangiji yanzu ya nuna cewa an maka laifi, amma kuma yana son ka yi haƙuri, don ya ce fasbir wa ma sabruka illa billah, ko wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Wato da za ku yi haƙurin da shi ne. Menene falalar haƙurin? Tunda Allah yake son a yi haƙuri, to kai ka san akwai babbar daraja a ciki, akwai babban daraja. Ya za a yi an maka laifi, amma Allah yana cewa ka yi haƙuri, kar ka ɗauki matakin ramawa? Domin rashin ɗaukan matakin ramawa da yin haƙuri shine ya fi komai. To shi ne yasa na ce muku a ran nan da muka karanta, na ce ire-iren waɗannan kalmomi da suke maimaituwa a cikin aya suna da wahalar aiwatuwa. Akwai wahalar aiwatuwa. Mutum ne misali sai ya zage ka, abin da ya kamata ka yi, kaga ba zagin sai ya kamata ka yi, sai kai haƙuri. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kai haƙuri shine abin da ya fi. To lokacin mu yana karatuwa, saboda haka dole za mu aje a nan. Gobe in Allah yadda za mu ɗora ne akan wannan haƙurin da irin abin da za a samu a cikin haƙuri da kuma yadda mutane suke a gaban haƙuri. Mutanen duniya duk in ka ɗauko su, sun kasu gida huɗu ne akan haƙuri. Wato nau'in mutane huɗu ne, kuma za mu bayyana su a gobe insha Allahu akan yin haƙuri. So nan muke ganin za mu aje. Na ji kamar an sake ƙara batun doka, an ce mutane su rinka sa mask ko abin rufe baki, sannan kuma an soke a mashin da acaɓa da keke napep, cewa keke napep zai ɗauki mutum ɗaya ne, kamar dai haka. To waɗannan dai duka abubuwa ne waɗanda suke fitowa.
Sanadiyar wannan corona ne. Amma mu kiranmu ga gwamnati shine, gwamnati ta farfaɗi abubuwa har guda huɗu, amma ni sai na ce da ta faɗi biyar da yafi, ba huɗu ba. Da ta yi wutiri da yafi. Ya kamata gwamnati ta yi wutiri, to sai ta yi shafa'i, wanda duk ya shafa'i kuma za a bi shi wutiri. Saboda haka ta faɗi abubuwa guda huɗu, da ya kamata ta ƙara da na biyar, sai ta ce akwai guraren kuma da za a karɓi taimako, tallafi. Wannan shine na biyar, kaga ta yi wutiri kenan. Amma in ka ce kowa ya sauka kuma ya sauka, kuma baka ce ga abin da za ka yi ba. Mu gaskiya mu ne muke cikin al'ummar nan, gwamnati fa mun fita sanin yadda al'ummar nan take ciki. Muna magana ne ba kalubalanta muke ba, amma shawara muke badawa. Wallahi ta samar da wurin taimako kuma a sama wa mutane tallafi, ko waɗancan ɗin da aka yi. Ni dai abin da nake gani da yadda al'umma take ciki, to kada fa hadisin kuliyar nan ya shigo, kada fa hadisin kuliya ya shigo. Shine cewa idan waccar mata da ta tsare kuliya bata batta ta ci abinci ba, bata batta ta nemo ba, bata ciyar da ita ba, har kuliyar ta mutu, manzo Allah yake tana cikin wuta. Kaga wannan akwai matsala. To ka tsare mutane ko an hana mutane, to kuma babu wani dan tallafi. Ya kamata gwamnati ta samar da tallafi saboda wannan al'ummar. Mutane suna cikin wahala fiye da yadda kake tsammani. Wataƙila ko ba za a gaya masa ba, ko kuma a'a ba zai sani ba, amma mutane suna cikin wahala. Sannan kuma gwamnati sai ta suno hadisin mai kare. Karuwa ce ta Bani Isra'ila, zina take, aikinta zunubai, amma ta ɗauko ɗan ruwa take yayyafa ma kare yana sha. Rana ɗaya a lokaci guda ya sha ruwan nan, shekara da shekaru tana zina, amma duk Allah ya ce ya yafe mata wannan zunuban saboda ta ji tausayin kare. To gwamnati ta ji tausayin talakawanta, don ina ganin wallahi da wannan tallafin Allah zai iya gafarta ma gwamnati, kuma zai iya buɗe mata ƙofofin da duk za ta bi ta warware matsalolinta. Saboda ɗan tallafin da za a bayar, shi kare ka sa masa ruwa a yi gafarar zunuban shekara da shekaru na zina, balle a ce ka ciyar da ɗan adam, ka bashi wani tallafi wanda zai buɗi baki ya ce Allah ya saka. To a kula da wannan. Mu wannan kira ne muke yi gaskiyar magana. Saboda haka al'umma mun san suna cikin wahala kuma muna gani. Saboda haka abin da ya kamata ne a musu, a samu tallafi a basu, amma kada a bar su haka kawai. To kada a je a shiga hadisin mai kuliya, gara a zo a shiga hadisin mai kare da tausayinka komin karancinsa, wanda watakila gwamnati za ta iya tawassuli da wannan, Allah sai ya yi duk mana wannan bala'i. Don wallahi tausayi akan rai, tausayi akan mai hanta, wallahi zai iya sabbaba Allah ya ɗebe duk waɗannan cututtuka ɗin. So a tausaya wa mutane, a kalle su. Shi yasa na ce gwamnati ta yi shafa'i amma ba ta yi wuturi ba. Saboda haka ina ganin za a yi wuturin kwanan nan, nan ba da daɗewa ba. Allah kuma ya taimake mu. Yawa gwamnati ta yi haƙuri, dole sai mun gaya mata wasu abubuwa, mu ba daɗi muke ji ba, dole ne kawai mu faɗa saboda amana ce, saboda gaskiya ne. Wannan shine abin da ya kamata, kuma sai dai a yi haƙuri da mu wallahi. Saboda haka a yi haƙuri a ɗan san a samu wani abu da za a ke tallafawa mutane a cikin irin wannan halin da suke ciki, domin halin ya kai hali, tsananin ya kai tsanani. Kuma duk wanda ya taimaki wani wanda ya rasa, Allah zai masa. Ita kanta gwamnati Allah zai mata sutura, kuma wallahi zai buɗe mata hanyoyin warware abubuwanta da damuwarta duka. Allah zai warware mata matuƙar za ta taimaka ma waɗannan mutane. Ba muna fata Allah ya taimake mu. Sannan su ko mutane su yi haƙuri su bi dokar, su yi haƙuri domin larura ce ta samu mutane. A yi haƙuri a bi dokar. Wannan shine abin da zai taimaka wajen daƙile cutar. Kuma muna roƙon Allah ya daƙile ta, Allah ya cire ta, Allah ya fitar da ita, Allah ya dawo mana da walwalar mu yadda muke. Tattalin arzikin mu da muka rasa, muna roƙon Allah ya tafiyar da wannan annobar, ya dawo mana da tattalin arzikin mu kamar yadda ya ma wancan bawan Allah annabi, wa atainahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan min indina. Abin da ya rasa a rashin lafiyarsa, Allah ya dawo masa da lafiyarsa, kuma ya ninka masa arzikin da ya tafiyar masa wanda tattalin arzikinsa ya karye. Allah ya ce rahama ce daga wajenmu. Muna roƙon wannan rahamar daga wajenka ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji Allah ka amsa wannan addu'a, Allah ka tsare mu.
Fa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.